Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da 19 da 25 da kuma a wasu tashoshin FM a wasu ƙasashe na Afirka. Masu saurare, Assalamu alaikum. Umaima Sani Abdulmumin ke fatan kun wani lafiya. A cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa shugaban Amurka ya bi sahun shugabanni daga manyan ƙasashen duniya da ke Allah wadai da harin Hamas a Isra'ila shekara guda da ta gabata. Yayin da Prime Minister Netanyahu ya lashe takobin cewa hakan ba zai sake faruwa ba a nan gaba. Gwamnatin Lebanon ta ce mutane fiye da 400,000 ne a yanzu suka tsere zuwa kan iyakar ƙasar da Siriya domin gujewa hare-haren Isra'ila. Al'umma a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya sun auka cikin alhini bayan kisan gillar da aka yi wa askarawan jihar a wani mummunan harin kwanton ɓauna.
Abin ya yi muni sosai gaskiya. Na gawo wajen mutum bakwai wanda na gani, kuma akwai wanda ma aka yanke ma kai. Sai al'umma na nan sun yi shiru, kowa na ci zulumi tun da kullum ne sai sun yi. Mutane na nan na ta addu'o'i haka, hankalin mutane ya tashi sosai sosai.
Za kuma a ji yadda Bankin Raya Ƙasashen Musulmi da ƙungiyar Sasakawa Afirka suka shirya wani babban taron ƙarawa juna sani da zumar kawo sauye-sauye cikin harkar noma a jihar Kano.
An ɗora wa Sasakawa alhakin tallafawa manoma guda 450,000 na kai tsaye. Bai zama lalle ɗaukan abu a ba su ga baki ɗaya ba, don ba za ka iya ba kowa komai ba. Amma ƙwarewanmu shine nuna dabaru da hikimomi na zamani.
To kafin rahotannin da ma labarin wasanni, Siraliya Zubairu ta gabatar da labaran duniya.
A ranar da ƙasashen duniya suka bi sahun Isra'ilawa wajen nuna alhinin kisan gilla da garkuwa da mutane da Hamas ta yi a ƙasar a bara, rikicin yankin Gabas ta Tsakiya na ƙara rincaɓewa. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ƙungiyar Hezbollah ta harba rokoki sama da 100 a cikin ƙasar, wasu kuma sun fada a cikin wato wasu garuruwa na ƙasar. Su ma mayaƙan 'yan Houthi a Yemen da Hamas a Gaza sun harba rokoki da makamai masu linzami zuwa Isra'ilar.
The conflict has killed a reported 41,900 Palestinians.
Wakilin BBC ya ce rikicin ya sanadin mutuwar Falisɗinawa 41,900 a zirin Gaza da mutane 2,000 a ƙasar Lebanon. Haka kuma sojojin Isra'ila fiye da 700 ne aka kashe. Shugaba Joe Biden ya bi sahun sauran shugabannin ƙasashen duniya wajen yin Allah wadai da abin da ya kira harin keta da Hamas ta kai wa Isra'ila a shekarar da ta gabata. Ya kuma nuna takaici akan yaƙin da ya biyo baya, yana mai cewa farar hula da dama sun wahala sosai. A hirar da ya da BBC, ministan harkokin wajen Spaniya, wato ƙasar Spaniya, Jose Manuel Albares, ya shaida wa BBC cewa ya zama dole ƙasashen duniya su mai da hankali wajen ganin rikicin bai bazu zuwa wasu sassan duniya ba.
We have to call things by their name. What happened in October the 7th is a terrorist attack.
Ya ce a zahiri abin da ya faru a ranar 7 ga watan Oktoba harin ta'addanci ne da ya kamata mu yi Allah wadai da shi. Amma ya kamata mu yi magana akan buƙatar tsagaita wuta cikin gaggawa domin shawo kan rikicin. Gwamnatin Lebanon ta ce mutane fiye da 400,000 ne a yanzu haka suka tsere zuwa kan iyakar ƙasar da Siriya domin gujewa hare-haren Isra'ila. Rahotanni sun ce fiye da kashi 1 bisa huɗu na waɗanda suka gudu 'yan Siriya ne waɗanda a baya suka nemi mafaka a Lebanon bayan sun tsere wa yaƙin basasar ƙasarsu. Ana kyauta zaton sauran 'yan ƙasar Lebanon ne. Gwamnatin Lebanon dai ta ce mutane fiye da miliyan 1 daga sassan ƙasar sun rasa matsugunansu sakamakon ƙazamin faɗan da ake tsakanin Hezbollah da Isra'ila. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Wani ɓangare na jam'iyyar Tigray People's Liberation Front da ta jagoranci tawayen tsawon shekaru 2 da gwamnatin Habasha ta sanar da tsige shugaban wucin gadi na wato na yankin. Bangaren da ke ƙarƙashin jagorancin shugaban jam'iyyar ta TPLF, Debretsion Gebremichael, ya dakatar da Getachew Reda tare da wasu jami'ai da dama. Masu aiko da rahotanni sun ce matakin na iya wargaza yarjejeniyar zaman lafiya da ta kawo ƙarshen yaƙin basasar ƙasar kusan shekaru 2 da suka gabata.
If the feud escalates, neighboring Eritrea, that played a major role in the Tigray war.
Wakilin BBC ya ce idan rikicin ya ci gaba da ta'azzara, wannan kan iya sa Eritrea, wadda ta taka muhimmiyar rawa a yaƙin na Tigray, ta sake shiga cikin rikicin.
Kawo yanzu dai yankin na Tigray na farfadowa daga rikicin da ya sanadin mutuwar dubban mutane tare da tilasta mutane kusan miliyan 2 tserewa daga gidajensu. Mataimakin shugaban ƙasar Kenya ya sha alwashin kare kansa a gaban majalisar dokokin ƙasar, inda za a fara zaman tsige shi a gobe Talata. Yunkurin tsige Rigathi Gachagua daga mukaminsa na shugaba, wato na mataimakin shugaban ƙasa, na da alaka da sabanin da ya samu tsakaninsa da shugaba William Ruto. 'Yan majalisar dokokin da ke goyon bayan kudirin na zarginsa da tara dukiya ba kan ka'ida ba tun hawansa mulki shekaru 2 da suka gabata. Kuma ana zarginsa da hannu a zanga-zangar nuna rashin amincewa da gwamnati da kuma wato da aka yi a watan Yunin da ya gabata, tare da yi wa gwamnati zagon ƙasa da kuma goyon bayan siyasar ƙabilanci. Sai dai Mr. Gachagua ya musanta dukkanin zarge-zargen. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaishe ki Raliya Zubairu da labaran duniya. To bayan kun sha labaran duniya sai kuma rahotannin da shirin ke kunshe da su. Shugaba Biden ya bi sahun sauran shugabannin duniya wajen Allah wadai da abin da ya bayyana a ƙazamin harin keta da Hamas ta kai shekara guda da ta gabata a Isra'ila. Ya kuma nuna takaicinsa kan yaƙin da ake ta gwabzawa da jaddada cewa fararen hula su suka fi jin jiki a yaƙin. An gudanar da taron addu'o'i a Isra'ila domin tunawa da kuma jimamin harin na ranar 7 ga watan Oktoba. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
A fadar gwamnatin Amurka, Shugaba Biden da mai ɗakinsa sun halarci wani gajeren taron addu'o'i da aka kunna kyandira. Wani malamin Yahudawa ya yi addu'ar da Yahudawa ke yi a lokacin jana'iza ko bikin zagayowar ranar mutuwa kafin Shugaba Biden ya kunna kyandir.
El Malei Rachamim Shochem Bamromim.
Masu makoki sun kuma taru a wurare daban-daban don nuna alhini a faɗin duniya, ciki har da Australia da Afirka ta Kudu da Jamus da kuma Amurka. Aƙalla mutum 1,200 ne aka kashe yayin da aka kama wasu a lokacin da mayaƙan Hamas suka shiga kudancin Isra'ila. Shi ma a nasa ɓangaren, Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya ce harin Hamas kan Isra'ila na ranar 7 ga watan Oktoba shi ne hari mafi muni da aka zubar da jini ga Yahudawa tun bayan kisan ƙare dangi da aka yi wa Yahudawan. Da yake magana tun da farko a majalisa, ya ce suna matuƙar baƙin ciki da zagayowar irin wannan rana. Daga Melbourne zuwa Nice, mutane daga faɗin duniya na ta taruwa domin tunawa da waɗanda aka kashe a harin 7 ga watan Oktoba.
Rahoton Aisha Aliyu Jafar kenan. To dangane da wannan rikici na Gabas ta Tsakiya da kuma sabon salon da yaƙin ke ɗauka a wannan lokaci da aka cika shekara guda da soma yaƙin tsakanin Isra'ila da Hamas. Na tuntuɓi Muhammad Kaddam Sadiq Isa, wanda mai sharhi ne kan harkokin Gabas ta Tsakiya da yanzu haka ke zama a birnin Dubai. Ga kuma abin da yake cewa dangane da cika shekara guda ana fafata wannan yaƙi.
Ba wani abu da za a bayyana shi fiye da takaici kawai da kuma fatan Allah ya sa a ga ƙarshen su cikin mafi ƙarancin lokaci, in aka yi la'akari da irin abubuwan da ya haifar. Duk da ita ma Isra'ila ta jigata a yaƙin, mutuwar mutane sama da dubu da ɗaruruwa da asarar tattalin arziki da ɗaiɗaicewar mutane daga wani ɓangare na ƙasar ta saboda gujewar rokoki daga Gaza da sauransu. Amma aka kalli abin da ya faru a Gaza kuma ya fita da hankali, ana maganar rugujewar Gaza, kusan kashi 90 cikin 100 ya ruguje, fiye da kashi 90 na 'yan ɓangaren gaba ɗaya sun tsinci kansu a matsayin 'yan gudun hijira, bayan mutum sama da 50,000 wanda aka tabbatar ma kenan an ga gawarsu. Ana tunanin wanda suke ƙarƙashin baraguzai sama da 50,000 su ma, banda dubu ɗaruruwa wanda suka jikita ta ɓangaren samun ciwo na dindindin ko rashin lafiya. Ban abin takaici kuma shine har yanzu babu wata ƙoƙari na zahiri daga kowane ɓangaren guda biyu, ɓangaren shugabannin Hamas ɗin da ɓangaren shugabannin Isra'ila da ɓangarorin ƙasashen duniya masu faɗa aji na ganin kawo ƙarshen wannan hali da ake
Idan muka ɗauki kamar ɓangaren su shugabannin Hamas da ita kuma Isra'ila, muna iya cewa kamar kowanne na da manufa. To akwai wani kamar cikinsu wanda ya cimma wani abu ko buri a wannan yaƙi?
Ba wanda ya cimma Saboda gaba ɗayan su ba wanda yake da wata manufa wacce al'ummar sa ce a gabansa. Magana ce ta rashin imanin ɓangaren shugabannin Isra'ila da kuma rashin tausayi da san rai na shugabannin Hamas. Ma'ana, laifin shugabannin Isra'ila akan abin da ake yi a Gaza bai kasa laifin shugabannin Hamas ba, saboda matakin da suka ɗauka da kuma rashin tunani da san rai da ya rufe musu ido suka kai ga al'ummar su halin da kai yanzu.
Muhammad wato Kaddam Sadiq Isa kenan, mai sharhi kan harkokin Gabas ta Tsakiya. To a Najeriya ma batun kisan ne, inda al'ummar jihar Zamfara a arewa maso yammacin ƙasar suka auka cikin alhini bayan kisan gillar da aka yi wa askarawan Zamfara a wani mummunan harin kwanton ɓauna. Hukumomi sun tabbatar da cewa 'yan sa kai takwas ne suka riga mu gidan gaskiya a harin da aka kai wani shingen bincike da ke kan Tsafe zuwa Gusau da safiyar yau. Ga rahoton Muktari Adam Bawa.
An kai harin ne wanda ya yi sanadin mutuwar akalla mutum takwas a kusa da garin Magazu, daidai gidan kaji a kan babban titin Tsafe. Wani mazaunin garin Tsafe ya ce yana cikin gari lokacin da ya fara jin aman harbe-harbe, kuma an kwashe kimanin tsawon rabin sa'a ana musayar wuta.
Ina bakin titi ne aka tare hanya, to ana nan sai askarawan suka wuce, a da yana gabana suka wuce, sun cika mota suka wuce. To suna nan muna nan bakin titi sai muka riƙa jin ƙara halbe-halbe, halben ya yi yawa. To ana nan sai ga sojoji sun wuce. To bayan kuma minti 30 haka ana ɓarin wuta da suwa. To sai muka ga an kwaso askarawa waɗanda aka kashe an yi asibiti da suwa. To na zo har ma cikin asibitin, gaskiya na ga gawawwaki na askarawa ɗin.
Kamar mutum nawa ka shaida?
Gaskiya na gawo wajen mutum bakwai, kuma akwai wanda ma aka yanke ma kai. Abin ya yi muni sosai gaskiya.
To amma wasu rahotanni suna cewa mutum tara aka kashe.
Eh, akwai waɗanda ba cikin askarawan ba, akwai yaro ne a guda wanda ke ɗiba yashi haka yana saidawa.
To yanzu wani hali ake ciki?
Halin da ake ciki yanzu dai al'umma na nan sun yi shiru, kowa na ci zulumi tun da kullum ne sai sun yi. Mutane na nan dai na ta addu'o'i haka, hankalin mutane ya tashi sosai sosai. Kullum za su fito ga hanyar nan in bacin da askarawan nan, taimakon Allah, askarawan da ke tsayawa saman hanyar mutane dan ƙarfe 3 zuwa ƙarfe kake ka je Gusau, wallahi ba ka iya zuwa, tsoro mutum zai ji.
Karfe 3 na rana?
Karfe 3 na rana, ƙarfe 3 na rana zuwa ƙarfe 4. To albarkacin askarawan da jami'an tsaro sojoji, to idan suka tsaya wurin, to za a ga zuwa ƙarfe 3, 4, 5, 6, to suna tashi hanya ta kulle gaskiya.
Shaidan wanda ya buƙaci a sake sunansa ya ce a cikin 'yan sakan da aka kashe har da wani dattijo mai kimanin shekara 60. Gwamnatin jihar ta tabbatar da aukuwar wannan al'amari. Kwamishinan yaɗa labaran jihar Manir Haidar Kaura ya ce 'yan fashin sun kai harin ne daidai kan wata hanya da aka kai askarawan Zamfaran a baya-bayan nan saboda su datse wata kafa da maharan ke amfani da ita suna zuwa kai hare-hare da satar mutane a yankin.
Akwai hanyoyi waɗanda suka haɗa da ƙaramar hukumar Tsafe, inda waɗannan 'yan fashin daji suke biyowa suna ɗaukar mutane suna shiga daji da su, ko kuma ɗayan suka samu amma sukan kashe wasu. Bisa ga wannan shine hukumar wanda muke kira askarawa aka kai su wurin domin ci gaba da ƙara mutane daga irin waɗannan hare-hare ko kuma kisa na su 'yan fashin daji. To da yake tsari ne na akwai informants waɗanda suke ba su labari, shine suka je suka kwana, askarawan suna zuwa sai suka samu sa'a suka yi ambushin nasu.
Kwamishinan ya ce mai yiwuwa matsin lambar da 'yan fashin dajin ke fuskanta ne a hannun jami'an tsaro ta sanya su yin amfani da wannan salo a yanzu. Sai dai ya ce gwamnatin su za ta ci gaba da matsa ƙaimi a ƙoƙarinta na kakkaɓe 'yan bindigan waɗanda ke addabar ƙauyuka da garuruwa da matafiya ta hanyar kai har-hare da satar mutane don neman kuɗin fansa har ma da aikata kisan kai. Muktar Adamba, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, amma kan batun siyasa, inda shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga shugabannin siyasar jihar Rivers su kai zuciya nesa domin tabbatar da zaman lafiya bayan zaɓen ƙananan hukumomi ya jefa jihar cikin zaman ɗarɗar. Shugaban ya kuma yi umarni ga 'yan sanda su tabbatar da tsaro da zaman lafiya a dukkan sakatariyar ƙananan hukumomi da ke jihar. Ga Awwal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
A sanarwar da fadar shugaban ta fitar yau Litinin, Shugaba Tinubu ya buƙaci gwamnan jihar ta Rivers da sauran 'yan siyasar jihar su zauna lafiya domin ci gaban jihar su. Shugaban ya yi wannan kiran ne bayan rikicin da ya biyo bayan zaɓen ƙananan hukumomi da aka yi a jihar ranar Asabar da ta gabata, inda aka samu rahoton fashewar wasu abubuwa da kone-kone. Bayanai daga jihar ta Rivers sun ce rikicin ya ɓarke ne a kusan ƙananan hukumomi huɗu a jihar, inda Da aka yi kone-kone, ciki har da ƙone sakatariyar wasu ƙananan hukumomin. An kuma ji ƙara harbe-harben bindiga. Tun a ranar Lahadi, Gwamna Fubara ya rantsar da sabbin shugabannin ƙananan hukumomi 23 da aka zaɓa. Amma rahotanni sun ce an kai wa wasunsu hari a yanda suke kan hanyar shiga ofis ranar Litinin. Tinubu ya buƙaci 'yan siyasar jihar su yayyafawa rikicin ruwa, sannan su yi kira ga magoya bayan su su zauna lafiya a jihar. Ya kuma yi umarni ga 'yan sanda su tabbatar da tsaro, inda ya ce dole a kare kadarorin gwamnati da aka gina da kuɗin al'umma. Ya ce ɗaukar doka a hannu ba tsarin dimokuraɗiyya ba ne. Shugaban ya ce kotu ce za ta warware duk wata takaddama. Awwal Ahmad Janyau, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To da haka agogo muke cewa ƙarfe 9 saura kwata a Najeriya. 8 saura kwata kenan agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. To gaba cikin shirin zamu je Kano inda ake ƙoƙarin tallafawa manoma, amma yanzu shirin zai yada zango ne a Ghana, inda babbar kotun birnin Accra ta bayar da belin wasu masu zanga-zanga 21 daga cikin 53 na 'yan ƙungiyar Democracy Hub da aka kama a ƙarshen watan Satumban da ya gabata lokacin wata zanga-zangar kwana 3 ta adawa da haƙo ma'adinai ta haramtacciyar hanya. Gwamna Ama da Olivia Baker na cikin masu zanga-zanga 53 da aka kama, kuma an tsare su a hannun 'yan sanda na tsawon makonni 2. Ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na wakilin Fahad Adam.
Rahotanni na nuna cewa mai shigar da kara na gwamnati ya nuna adawa da belin da aka baiwa mutane taran 'yan ƙungiyar Democracy Hub da aka cafke lokacin wata zanga-zangar neman kawo ƙarshen haƙo ma'adanai ta haramtacciyar hanya wanda aka fi sani da Galamsey, wanda kuma aka shafa kwanaki 3 ana yi a watan Satumbar da ta wuce. An bayar da belin su ne akan kuɗi sidi 70,000, kwatankwacin sama da dala 4,400 kenan, da kuma kawo mutane biyu da za su tsaya musu. Daga bisani kuma babbar kotun ta sake bayar da belin ƙarin wasu mutane 12 'yan ƙungiyar akan kuɗi CD 20,000, kwatankwacin dala 1,200 kenan, da masu tsaya musu mutane biyu, amma kuma ta hana belin mutum ɗaya, Mr. Oliver Barker-Vormawor. Kotun ta kare matakin da ta ɗauka ne na hana belinsa kan cewa daman yana kan belin da aka yi masa a wani kamun da aka yi masa a baya, inda ake tuhumarsa da laifin shirya manakisar cin amanar ƙasa. Sannan kuma alƙalin ya ƙara da cewa yana ɗare-ɗaren cewa idan aka bayar da belin mai fafutukar, zai sake aikata wani sabon laifin. Makonni 2 kenan da aka cafke masu zanga-zangar su na Democracy Hub su 53 bayan gudanar da wata zanga-zangar neman kawo ƙarshen galamsey da suka yi ta tsawon kwanaki 3. Sai dai har yanzu akwai sauran wasu mutane 30 da wata ƙaramar kotu ta sa aka riƙe su, inda su ma ake fafutukar neman belin su. Matsalar haƙo ma'adanai ta haramtacciyar hanya wato galamsey na ci gaba da tayar da ƙura a ƙasar Ghana, inda ita ma haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago ke shirin tsunduma yajin aikin sai baba ta gani na faɗin ƙasa baki ɗaya nan da 'yan kwanaki. Bugu da ƙari kuma ƙungiyoyin kare muhallai da kuma ƙungiyoyin addinai daban-daban na ci gaba da gwagwarmaya don ganin an kawo ƙarshen matsalar, wadda aka ce idan ta ci gaba da yin ƙamari, nan da 'yan shekaru kaɗan ruwan sha ma sai an shigo da shi ƙasar Ghana daga ƙasashen waje. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To a nan kuma sa'o'i bayan wani rahoton BBC Hausa kan lalacewar titin Abuja zuwa Kaduna, gwamnatin Najeriya ta amince a fitar da biliyoyin naira domin gyaran titin da ke cike da cike ramukansa gabanin sake gina shi. Cikin wata sanarwa da ministan ayyuka na Najeriya David Umahi ya fitar, ya ce za a gyara hanyar ne kan kuɗi naira miliyan 366. Ga ƙarin bayani a cikin rahoton Buhari Muhammad Fage.
Ministan ayyukan na Najeriya Dave Umahi ta cikin sanarwar da ya fitar ya ce sun ji koken mutanen da ke bin wannan hanyar waɗanda su ma 'yan Najeriya ne kamar kowa. Shi yasa suka amince da bayar da aikin hanyar kafin babban aikin da ake na sake gina ta ya zo wurin, kamar yadda ya ce za kuma a yi aikin babu dare babu rana. Dr. Yakubu Adam Kofar Mata shine babban sakataren ma'aikatar ayyuka ta Najeriya, ya ce an ɗauki matakin ne domin sauƙaƙawa al'umma halin da suke fuskanta.
Wannan kuɗin da ma'aikatanmu ta bayar yanzu shine abin da ake kira da turanci palliative na gyaran hanya kenan. Yanzu haka da nake maka magana, abin da aka ba da kuɗin wannan hanyar gyara miliyan 366. Na san masu sauraro Waɗanda suke bin wannan hanyar za su ga cewa tuni ma an fara wannan aiki. Mutane sun je da injiniyoyinmu da wannan kamfani, mun gaya musu duk inda rami yake sai sun toshe shi, kuma aiki za a yi mai ƙarfi. Duk jarin da Julius Berger za su yi mana, to sun yi a banza.
Daga ina zuwa ina wannan aikin yanzu aka fara?
An fara daga Abuja, kuma ba za mu tsaya ba in Allah da sai mun dangana shi da Kaduna.
Zuwa wannan lokaci ake sa ran za a iya kammala wannan aiki?
Na gaya wa su wannan kamfani su yi aiki da safe da rana da daddare, kuma ƙarshen watan nan dolen dole insha Allah dolen dole su gama wannan aiki.
Ya ƙara da cewa gwamnati ta ɗauki wani wa'adi da ta kallafa wa kanta da kuma kamfanonin da suke yin wannan kwangila su kammala titin baki ɗaya.
Shi shugaban ƙasa mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya damu sosai da sosan gaske akan wannan titi. In Allah ya yarda wannan titi mu mun gaya wa 'yan Julius Berger in su samu ne ma su gama a wata 6 zuwa wata 8, amma suna nan suna ja, sun ce sai nan da shekara ɗaya da watanni tukunna. To har yanzu muna ja, kuma in Allah ya yarda idan aka ce yau Dangote da muka bashi hanya shi ya gama tashi, shi ma BUA ya gama nashi, ai mun gama da su. Dole ne su kuskuren da aka yi tun daga farko dai in Allah da ba za a ƙara yin sa ba. Ba wanda ya samu ba mu ba da titi mai tsawo mu ba kamfani guda ɗaya.
Wasu 'yan Najeriya da ke bin titin sun ce fatan su gwamnati ta cika alkawarin da ta ɗauka.
Sunana Anas Idris Malumfashi. Ba kyau dai, kuma in dai ka taso dai baka da lokacin da zaka ce ma iyalanka ko ka isa, ko wanda zaka zo ka iske abokanan neman ka cewa ga lokacin da zaka iso. Musamman duk mai binta duk Juma'a da duniya da za a tafi gida weekend, ko Kaduna kake ko Zaria kake ko Katsina ko Kano. To in dai za ta tabbata da cewa za a gyara dai, mu jin daɗin mu ne, saboda hanyar da kake zuwa neman cin abincinka, alhamdulillah, in dai aka gyara kai taimako ne gwamnati ya ma.
A gaskiya alhamdulillah, in dai da gaske ne, in dai da gaske ne, tunda shi gyaran wannan hanya ko kuma in ce ci gaba da aikin wannan hanyar babu tabbaci akan shi, amma idan an ba da kwangilar cikewar, to tsakani da Allah za mu ji daɗi sosai, domin kusan mu hanyar mu ce duk satin duniya. Ni ɗin nan sai na bi wannan hanya na tafi gida zuwa Kaduna, kuma na dawo duk sati. A wannan satin da ya wuce sai da na kashe tayoyin mota na guda biyu.
Wannan ne karo na biyu da aka ware maƙudan miliyoyi domin yi wa hanyar kwaskwarima gabanin gyara ta. A 2018 ne gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta fara bayar da kwangilar yi wa titin kwaskwarima kan kuɗi naira biliyan 155. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To idan muka dangana jihar Kano kuma da ke Najeriya, Bankin Raya Ƙasashen Musulmi da ƙungiyar Sasakawa Afirka sun shirya wani babban taron ƙarawa juna sani don kawo sauye-sauye cikin harkokin noma a jihar Kano. Taron na kwana 2 na mayar da hankali ne kan sauye-sauye a harkokin noma ta hanyar shirin bunƙasa noma da kiwo a jihar Kano, wanda Bankin Raya Ƙasashen Musulmi yake ɗaukar nauyi. Daga Kano ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoton na Zahraddeen Lawan.
Taken taron, wanda kuma haɗin gwiwa ne da gwamnatin jihar Kano, shine kawo sauyi a harkokin noma da duba me ya aiki, tsokaci akan ƙoƙarin ninka darajar amfanin gona na shirin bunƙasa noma da kiwo a Kano, da fito da nasarorin shirin da zaburar da tattaunawa kan yadda za a faɗaɗa shi zuwa sauran jihohi. Kowace rawa ƙungiyar Sasakawa a Afirka ta taka wajen tallafawa harkokin noma? Abdulrashid Hamisu shine shugaban ofishin ƙungiyar na jihar Kano.
To rawar da Sasakawa ta taka a harkar shine an ɗora wa Sasakawa alhakin tallafawa manoma guda 450,000 na kai tsaye. Bai zama lalle ɗaukan abu a ba su ga baki ɗaya ba, don ba za ka iya ba kowa komai ba. Amma ƙwarewar mu shine nuna dabaru da hikimomi na zamani. To irin wayannan abubuwan, wannan tallafin kamar kayayyakin aiki, abin da ya shafi injin shuka, injin ainihin transplanting, abin da ya shafi injin ainihin casa, abin da ya shafi injin yanka, abin da ya shafi injin sarrafawa, maganin ƙwari, taki da komai a wannan gonakin gwaji duk muna ba da su.
Wannan tallafi da ƙungiyar Sasakawa Afirka da kuma Bankin Raya Ƙasashen Musulmi suka baiwa manoma ta ƙarƙashin shirin bunƙasa noma da kiwo a jihar Kano ya samu nasara, a cewar Ibrahim Muhammad Gama, shugaban shirin, inda ya ƙarin bayani akan abin da suke so su cimma.
To abin da muke so mu cimma da wannan taro shine domin a ƙara zama da ƙwararru a su ga irin aikace-aikacen da aka yi, kuma su ba da shawarwari game da yadda suke ganin ya kamata a gyara domin a samu ci gaba a ɗora akan abin da yake shi ne ake aiwatarwa.
Kawo yanzu kamar mutum nawa kuka iya cimma wajen waɗanda suka amfana a wannan shiri?
To kimanin mutum 700,000 sun amfana da wannan shiri, inda kimanin mutum 530,000 sun fito daga ainihin manoma da suka amfana.
Da ko dai taki da iri da wannan kayayyaki da mu yau muke nunawa na aikin gona, kamar wannan combine harvester, wato injin da motar ainihin yankan shinkafa, da motoci na ɗaukan kaya, da famfuna masu aiki da hasken rana, da inji na casa.
Profesa Abba Gambo shine mai baiwa ƙungiyar gwamnonin Najeriya shawara kan harkokin noma, kuma shine ya wakilci shugaban ƙungiyar a taron.
Abin da aka yi a Kano, tsakani ga Allah, sun yi rawan gani. To shi yasa aka turo mu mu gani, kuma yanzu za mu koma za mu rubuta report, kuma za mu gaya ma sauran gwamnonin abin da muka gani a Kano. Tsakani ga Allah, inda a ce duka gwamnonin za su kwaikwayi wannan abin da gwamnatin Kano ta yi, gaskiya da abin da muke ce food security din ba za ta yi mana nisa ba. Ana magana akan cewa za a gina inda ma kawai ana karɓi madaran dabbobi kusan 100 a cikin local government 44 a ƙasar Kano. To idan ka ji wayannan abubuwan sai ya yi maka daɗi a zuci, dan ni professor ne na noma, kuma yau kusan shekara 32 ina koyarwa jami'ar Maiduguri. So duk abin da zai taimaki manoma ko kuma makiyaya, sai ka ga muna alfahari da abubuwan. Don tsakani ga Allah, an ba mu rungumi harkan gona ɗin nan gadan-gadan ba, ba za mu tsira da mutuncinmu ba.
Gobe ne ake fatan kammala babban taron ƙarawa juna sanin, inda bayan an gabatar da maƙala iri daban-daban da jawabai, kuma za a ƙaddamar da kayan aikin noma kamar tantan da injinan casar shinkafa ga ƙungiyoyin manoma na Kano, wanda Bankin Raya Ƙasashen Musulmi da haɗin gwiwar ƙungiyar Sasakawa Afirka ke ɗaukar nauyi. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To sai kuma labarin wasanni, ga kuma Muhammad Abdu.
Mai tsaron bayan Celtic Craig Taylor ba zai buga wa Scotland wasan Nations League ba da za ta kara da Croatia da kuma Portugal a cikin watan nan. Mai shekara 26 bai wa ƙungiyar wasan da ta doke Ross County ba a ƙarshen mako sakamakon raunin da ya ji a Champions League da Borussia Dortmund makon jiya. Koci Steve Clarke na fama da 'yan wasa 10 masu jinya, ana kila wakala kan lafiyar Angus Gunn. Jhon Duran ya tsawaita kwantiragin ci gaba da taka leda Aston Villa zuwa ƙarshen kakar 2030. Ya ci ƙwallo shida a bana a Aston Villa, hadda wadda suka ci Bayern Munich ɗaya mai ban haushi a Champions League a makon jiya a Villa Park. Shi kuwa mai tsaron bayan Aston Villa Ezri Konsa ba zai yi wa tawagar Ingila Nations League ba da za ta yi tatabarza da Girka da kuma Finland. Ya ji rauni ne a jiya Ladi wasan Premier League da aka tashi ɓaci tsakanin Aston Villa da Manchester United Villa Park. Haka shi ma kyaftin ɗin tawagar Ingila Harry Kane ya ji rauni a wasan Bayern Munich a Bundesliga, sai ya sha kai daga karawar. Manchester City ta yi maraba da sakamakon shari'ar da ta shigar kan gasar Premier League kan dokoki na hada-hadar kasuwanci, wato APT, waɗanda ke tafiya da harkokin kasuwanci tsakanin ƙungiya da kamfanonin da suke alaƙa. City ta samu wasu ƙorafe-ƙorafe tare da wasu ɓangarori biyu na dokokin APT da wata kotu ta ce ba su halatta ba, amma Premier League ta ce kotun ta yi watsi da yawancin ƙalubalen City, sai dai ta amince da manufofin gaba ɗayan tsarin da yanke shawarar na APT. A ƙwallon kwandon Amurka, an kafa tarihin da LeBron James da ɗansa Bronny James suka yi wasa tare a ƙungiya ɗaya a fafata share fagen tunkara kaka mai zuwa. Sun kara ne a wasan Los Angeles Lakers da Phoenix Suns, karin farko da uba da ɗa suka yi wasa tare a ƙwallon kwandon Amurka. Bronny, wanda ya bikin cika shekara 20 da haihuwa, ya shiga filin ne a zango na uku a karawar da Suns ta yi nasara da ci 118 da 114. A jiya Coco Gauff ta lashe China Open bayan doke Caroline Muchova da cin 6-1 da 6-3. Ta zama ta farko da ta lashe WTA bakwai da ta fuskanta a gasar tsandauri.
To madalla, a gaishe ka Muhammad Abdu Maman Skifa kenan. A shafinmu na bbchausa.com akwai wasu ƙarin labaran wasannin, kamar Lewandowski ne ke kan gaba a cin ƙwallaye a La Ligar bana, sai Haaland yana cikin takarar gwarzon Premier na Satumba, sai Carvajal zai ci gaba da taka leda a Real Madrid har zuwa shekara ta 2026. Babban labarinmu a shafinmu yana cewa menene burin Isra'ila a Gabas ta Tsakiya? Sai rikicin siyasar jihar Rivers, mai laya kiyaye mai zamani, sai ranar da aka kashe dukkan iyayen Abdallah a Gaza, bidiyo ne aje a kalla.
Sai kuma yadda mayaƙan Hamas suka shafe sa'a 6 suna kai hari a Isra'ila a ranar 7 ga watan Satumban 2023. Akwai ma shafinmu na kai tsaye inda kuke iya karanta labari dangane da abubuwan da ke faruwa a sassan duniya. To duka da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci da Aisha Sharif Baffa ta haɗa mana, sai Fatalu Muhammad da ya sada ni da ku. Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa ku kwana lafiya.